Batijjaniya ce suna shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin Attijaniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Alhaji Yusuf Yahaya, shugaban ƙungiyar makarantun Islamiyya na jihar Plateau, wanda ake mata laƙabi da Ittihadu Anwarul Hidaya. Na yi farin ciki ƙwarai da samun wannan gagarumin nasara da na buɗe wannan gidan talabijin namu mai albarka, Batijjaniya Talabijin. Wallahi wannan ya dace musamman a cikin wannan lokaci da muke ciki, waɗanda ake hararo imanin mutane, wanda kowane yanayi da irin nashi abin da yake tafiya. Shi gidan TV ko gidan rediyo ko gidan jarida baya taɓa yiwuwa sai da taimakekeniya. Taimakekeniyan nan kuwa shine na wajen tallafi, ba wai ka ba da tallafi kai tsaye na kuɗi ba, a'a, tallafi ya zama kana da wani biki ka aika wajen, kana da wani shagali ka aika wajen, kana da wani tafsiri ne ka aika wajen, kuna da abubuwa ne na makarantu ka aika wajen. Duk wanda yake da mulahaza da wannan dariƙa ko da wannan abu, to lalle ne dinga patronizing wannan gidan TV. To muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan Batijjaniya ya fito, mutanen mu su ba da gudunmawa sosai wajen ganin wannan abin ya bunƙasa. Mutane ba sani yanzu a duniya wallahi da midiya ake yakan mu, da wannan ake isar da kowane iza. Za a ga ko da gidan talabishin ne da ake te ana ta faɗa da gidan TV suna lalacewa, yanzu ba da shi ake ba. Za ga mutane sun koma YouTube ne, an goma Instagram, an koma ina ne, da su ake amfani. Sai dai kawai ga masu data suna amfani, ko ka buɗe gidan TV ko baka yi, a nan ake yi. Dole ne a samu wajen irin waɗannan abu. Yawancin masallatanmu da ake tafsirai, to wajibi ne su rijistarin da wannan TV saboda a samu abubuwa. Sannan aka ɓangaren wajen ƙungiyoyinmu kuma na addini, mu ma zama duk wani program da za mu ya zama da waɗannan muka attaching. Duk wani program ɗinmu za a yi, sawa'an taron yaye ɗalibai ne, Maulidin Manzon Allah ne, walima ne, kowane irin abu ya zama muna patronizing wannan. To a nan ne za mu samu mu ma gudunmawan da muka za mu bayar a cikin wannan TV. To dole ne gudunmawan da aka kai ma sai ka ba da jikinka da kuɗinka da iliminka. Masu ilimi su sai zama suna amfani da iliminsu ana watsa ta wannan gidan rediyo, ta gidan talabijin. Masu kuɗi kuma su dinga ɗaukan tallace-tallace suna aikawa ta gidan wannan ɗimin. Su kuma makarantu su ma su dinga ba da gudunmawansu. Wannan shine abin da zai sa wannan gidan TV ya samu nasara. Alhamdulillahi, mu a nan, idan muka ce a nan, muna nufin waɗanda suka zo ƙarƙashin wannan TV za su bosu ɗin su ne Jam'iyyatul Ansaruddin Attijani. So alhamdulillahi, wannan ƙungiya ta karɓa a Jos. Bi ma'ana karɓar da ta yi, ta faɗa hannun jajirtaccen mutum. Wane jajirtaccen mutum? Sheikh Malam Harisu ko ya san jajirtacce ne. Ƙungiya ko kuma tafiya baya yiwuwa sai da abu uku. Sai akwai determination, akwai initiative, sannan da experience. In ba ka da wa'annan qualities ɗin, ba zai taɓa yiwuwa ba ka. Determination, sai ka ƙware, ka dage sosai, za ka iya wasu abu. Initiative kuma kai za ka dinga nemo abubuwanka ta ko ina ba a sani ba ka yi. Sannan experience kuma dama kai ma ka san in baka da experience aka ce iya ba ka iya ba. Sai dai ka to wa'annan abubuwa da za a insha Allah wannan bawan Allah da wanda suke tallafa masa za su iya ƙoƙari a ciki. Mu kuma ta ɓangaren ƙungiyoyinmu, duk abin da ake so a yi, mu za mu ba da gudunmawa 100%. Kuma insha Allah muna da program zai wa ƙungiyarmu. A shekara muna program guda 15, wani lokaci 12, it depends on yadda program ɗin yake. Babban su shine Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu muna da gasan hadisi yanzu wanda shekara na 11 kenan wanda duk Najeriya muka fara yi. Na uku muna da gasan yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da abubuwa na Ramadan, akwai abubuwa da yawa da ake zones ɗinmu suna yi, uwar ƙungiya suna yi. To in Allah ya da za mu yi ƙoƙarin bunƙasawa ta wannan gidan TV insha Allah.
Muna roƙon Allah ya sanya albarka, ya sanya dukkan gudunmuwa da ake so a wannan waje, Allah ya tallafa albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gaskiya ina ba fatan alkhairi a maimakon ƙungiyar mu ta Ittihad Anwarul Hidaya, lalle za mu yi wa'annan abubuwa. Jiya jiyan nan muka dawo, ko kuma ce shekaran jiya nan muka dawo taro na national da aka yi. Akwai guest speaker da ya yi magana, har da maganar media ɗin nan ya yi, shine Dr. Usman Bugaje. Kowa ya san yadda ya shi yake cewa yana da kyau malaman makarantu akwai abin da yake so a sa a manhaj na karatu. Na ɗaya yake cewa a sa daura duk shekara, a dinga wa malamai daura a lokacin da ɗalibai suke hutu saboda boost ɗin education su. Na biyu ya ce a dinga sa skill acquisition. Ya ce yana da kyau yanzu an buɗe skill acquisition, ana koya abinci kaza, irin sabulu. Ya ce yana da kyau, ya ce amma yanzu duniya ta wuce wannan, ya kamata a buɗe a koya ma yara yadda za su dinga amfani da social media na iliminsu, na koyar da shi na a sana'ance, na buɗe app ne, na buɗe gyara ne, saboda a duniyar abu da ya ce abin da gwamnatin Turkiya suka yi amfani da shi kenan. Ya ce matuƙar yaron da za a samu ya haddace Qur'ani a shekara 7 zuwa 8, to ba abin da zai gagare shi a wani ilimin nasara. Abubuwa da yawa irin waɗannan na buɗe gidajen TV da sauransu. To kaga yana daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da Batijaniya TV suka yi. Wallahi muna murna, Allah ya dafa, Allah ya ba ku gudunmuwa ta kowane ne. Amma da ƙarshe shawara na shine sai kun jajirce, sai kun jajirce. Me ya sa, me ƙalubale, me yasa wa'ancan da aka buɗe su ma suke samun matsala? So ku avoiding ɗinsu, sannan ku kawo naku initiative ɗin kuna yi. Dole sai kun dage. Da ƙarshe muna muku fatan alkhairi, Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan gidan TV. Kuma mun ji daɗi da aka recognizing ɗinmu, aka zo wajen ƙungiyar mu kai wannan jawabi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Batijaniya suna shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin a Tijjaniya.